Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo inda zan nuna muku yadda za ku duba dukkan abin da mutum yake aikatawa a wayar shi, ko da kuwa ya kulle application ɗinsa ko kuma ya kashe su. Akwai lokacin da za ka karɓi wayar mutum sai ka ga duk ya kulle application ɗinsa, kama daga kan browsers nashi, WhatsApp, gallery da sauransu. To idan kana so ka gano me mutum yake aikatawa a wayarsa, hanya ce mafi sauƙi ake bi. Amma kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ina so ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyoyina masu zafi irin waɗannan su wuce ku. Yawanci in mutum ya rufe application ɗin shi, yawanci ba a rufe browser. Mawuyaci ne ku ga mutum ya rufe browsers ɗin shi. To a cikin browsers ana iya gano wani irin abu mutum yake aikata a wayar shi. Hanyar da ake bi ita ce, misali ka shiga kowace irin browser, zan shiga Chrome, sai kai searching my activity. My activity. So in ya baka option sai ka shiga option na farko, myactivity.google.com. Zai buɗe. Wannan shine site ɗin da ake duba activity na waya. In ka duba za ka ga dukkan wasu activity ne da na aikata a lokaci mabambanta. Gashi nan da lokutan da na yi aikata su da kuma abin da na aikata. Misali in kana neman WhatsApp, kun ga lokacin da na shiga WhatsApp a yau, last da na shiga shine 9:07, 8:35, ga ƙasa kuma 7:20. In ma kana so ka ga detail kana iya taɓawa, zai baka detail na wani irin activity na yi a WhatsApp ɗin nan. Sannan za ka iya duba wasu abubuwa da na yi a wayata. Gashi nan na shiga YouTube Studio 3 times. Gashi nan na shiga YouTube, ga har bidiyon da na kalla a YouTube gashi an bani, ga website da na shiga. Kuma kowanne in ka shiga akwai date in kana neman detail. Gashi na duba labaran BBC Hausa. So idan kana so ka gano mutum me yake aikatawa a waya, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku gano. Kun ga na duba thumbnail, gashi nan PicsArt shi ma na duba shi. Duk wanda ka shiga detail ɗin shi zai baka rana da kuma lokacin da aka yi wannan activity ɗin. Wannan ita ce hanyar da ake duba me mutum ya aikata a wayar shi cikin sauƙi, ba tare da ka shiga application ɗinsa ba, ba tare da ka buɗe ko ina nashi ba. Kawai ko da ya kukkulle su, kana yi amfani da wannan hanyar ka ga me ya aikata a waya. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, kuma idan kana da tambaya za ka iya a comment section ko kuma wani ƙarin bayani, insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.